Ta yau domin ka haskaka gobe. Yau a wannan darasin za mu yi dubi ne akan yadda ake rubuta form da kuma yadda in ka samu kanka a wurin aiki ko wurin wasu buƙatu, akan buƙaci ka cike wani form domin zai bada bayanin ka. Shine muka kira shi da form filling, wato cike form. Yawanci akan tambayi first name, sunanka shine first name, sai surname, sunan mahaifi, sai address, inda kake, sai telephone number, lambar wayarka, sai email ɗinka, email address, sai age, shekarunka, sai date of birth, ranar da aka haife ka, sai nationality, ƙasar da kai ɗan wace ƙasa ne, sai occupation, sana'a, sai kuma marital status, wato kai matsayin aure, ko kana da aure ko baka da shi, sai number of children, akan tambaya a wasu lokutan, wato adadin ƴaƴa. To gashi na bada misali, ka kwafi wannan form ɗin yadda yake, ka cike da bayanan da na bayar, amma ka saka bayanan ka, sai ka ɗau hoton form ɗin ka turo. Misali, first name Mahmud, sai nayi amfani da sunana, sai na sa first name Mahmud, surname, sunan mahaifi, sai na sa Shehu. Address, wato inda nake, a ƙa'ida ya kamata in sa har unguwa har komai, to amma ko garin ka sa ba matsala. Address Kano. Telephone number, gata na sa telephone number ɗita. Email address, gashi nan na sa email ɗina. Sai shekaru, 40, na sa 40. Date of birth, ga date of birth nan na sa, ranar da aka haifi mutum da kwanan wata. Sai nationality, kai ɗan ina ne, sai na sa Nigerian. Nigerian, maimakon ka ce, ba cewa zaka yi Nigeria ba, Nigerian, ɗan Najeriya ne ni. Occupation, meye sana'a, na sa teaching. Marital status, sai na sa married. In ba mutum bai da aure, in baka da aure, sai ka sa single a nan. Married ko single. Married mai aure, single mara aure. Number of children, yawan ƴaƴa, sai na sa 20. To shima kai ma sai ka ɗauki wannan form ɗin, sai ka kwafe shi akan takarda, sai ka cike min bayanan wannan, duk bayanan, sai ka ɗau hoton sai ka turo min domin in duba ma inda kayi daidai a sa ma hannu, inda kai kuskure a gyara ma.